Warahmatullahi wabarakatuh. Wannan shine layin da muka zo ga Tana GSM Village. Dab da ita ne, kamar quarters ne mai kyau haka. Masha Allah, wannan gida mai fulawowi ga farkon sa nan. Nan wajen fulawoyin nan. Gashi nan hannun gurin. Nan ga layin nan. Nan duk layin ne. To nan za mu shigo gida. A gida ne babba. Gashi ga parking space ɗinsu. Ga shi nan. To za mu shiga kamar nan, kamar shine sit room ɗin. Eh, nan duk parking space ne. Nan kamar sit room ne. Eh, nan duk falon sit room ɗin ne. Nan ga toilet ɗinsa, amma bara mu fara shiga wannan ɗakin. Nan shine kamar ɗakin da yake cikin sit room. Wanda a cikin sit room ne, ga kamar toilet ɗin shi, shi sit room ɗin. Gida ne babba. To za mu koma can. Nan kamar kwaba ce haka ta ciki. Ga wannan nan toilet ɗin ne shi ma a ciki. Nan kuma za mu shiga kamar, masha Allah. Nan falo ne, amma bara mu fara shiga kitchen. Nan kitchen ne. Nan duk kitchen ne. Nan kamar falo ne. Nan duk falon gidan ne. Nan kamar bedroom ne. Shi nan babba, masha Allah. Ga cupboard da take cikin bedroom ɗin. Wanda bedroom ne, ga banɗakin shi. Nan banɗakin cikin bedroom ɗin ne. Ga ɗaya ɗakin. Nan ɗaya ɗakin ne. Shi ma ga ya ƙaramar cupboard ɗin shi. To ga kuma toilet ɗin da yake cikin falo. Nan duk cikin falon ne, duk muna cikin falon. Ga kaman ɗan corridor haka da yake ciki. Nan kaman corridor ne da ta nan za a fita a je har waje. Nan kuma ga shi. Nan za mu shiga. Da a cikin corridor muke a cikin gida. Sabon titin Panshekara na Ring Road. Kana hawa Ring Road, idan ka sauka daga gadar ƙasan nan ta Ɗorayi, to sai China Village. Duk a cikin gidan muke. To masha Allah.